من خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا. فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, bayan assalamu alaikum musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu rayuwa da kuma lafiya da dama sake dawo a wannan majalisi da muke karanta littafin sa Buhari da kuma bayyana shi gwargwadon abin da gwargwadon fahimta. Yau 22 ga watan Ramadan, hijira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan uku na miladiyar ɗan Maryam shekara 2026. Muna nan a cikin suratul Buruj ko?
Dab da ƙarewa sai lokaci ya ƙare, sai muka tsaya a kan ayata
15 aka.
Na'am. Na'am. Mun kwana a kan ayata 16, za mu tashi a kan aya ta 17. Insha Allah kuma zuwa inda Allah bai ruwa da gudu ya ce da sai kuma mu kwana. Muna fatan Allah ya shi mana jagora, shi mana muwafaqa da abin da za mu karanta da kuma bayyana. Allah bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط.
نعم.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
بارك الله فيك. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana hal ataka hadithul junud. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tambayar manzonsa, shin ko ya Muhammad, labarin taron ƙoƙari na kafirai da suka yi ƙoƙari suka haɗu don ƙaryata saƙon da ya zo maka da kingin annabawa da sun ka gabace ka, waɗanda yake sun haɗu ne sun yi ƙungiya, sai sun ga yadda gaskiya za ta gudana, su a matsayinsu, su a ƙarfin da suke gani suna da na jiki da faɗi a ji, sai sun gani. Shin labarin wanda Allah ya musu bai zo maka ba? Sai ya ci gaba ce Fir'auna wa Samud, Fir'auna da kuma Samudawa. Abinda Fir'auna an aiko mai Annabi Musa shi ne jama'a ce a kira su zuwa ga wahdaniyya, wato kaɗaita Allah da ibada. Samudawa su ma haka sun yi abin da sun kai ga manzannin nan da aka aiko, babu matakin da ba su ɗauka ba na ganin gaskiya bata yaɗu ba, addini bai yaɗu ba, a tauhidi bai tabbata ba. Amma daga ƙarshe abin da Allah yake so shi ya tabbata. Wanda suka tsara za su yi, to shi bai kai labari ba. Shi ne ce ma waƙa minhum min al-kufr wal inad, abin da ya afku daga gare su na kafircewa Allah da taurin kai, wa ma waqa alaihim min al-azab, da kuma abin da ya afku gare su na azaba saboda sun yi faɗa da gaskiya. Duk wanda ya faɗa da gaskiya, kowane ne, komi matsayi ne, to ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba. Ita dai gaskiyar nan da Allah ke so ta tabbata sai ta tabbata. Sai ya ci gaba yana cewa balil ladina kafaru fi takzib. A'a, su dai waɗannan da sun ka kafirta, fi takzib, suna a cikin ƙaryatawa. Ay bal ha'ula'il mushrikuna min al-arabi fi takdhibin shadidin laka. Waɗannan Mushrikan daga cikin Larabawa suna a cikin ƙaryatawa, su ha sun zare gaba ɗaya. Duk abin da ya zo ya gaya musu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wato shirye suke su ƙaryata shi. A wali ma ji ita bihi, kuma shirye suke da duk abin da ka zo ka karanta ka ce ga Allah, zai sun ce ba haka ba. Walam ya'tabiru biman kana qablahum min al-kuffar. Duk labarin da an ka ba su na kafiran da sun ka gabace su, na al'ummomin da sun ka zo kafin su, yadda annabawan sun ka kira su zuwa ga kaɗaita Allah shi kaɗai, suka ƙaryata kuma suka yi barazana ko ce iri, lallai sai gaskiya ba ta yaɗu ba. Shin labarin da an ka ba su da Allah ya musu su bai kawo wurin su ba, bai ishe su wa'azi ba, shi yasa su annan suna yi? Wallahu min wara'ihim muhit. Allah ma ya kewaye da sanin lungu da saƙon da kowane su yake. Ya ƙadiru ala an yanzila bihim mithla ma unzila bi haula'i. Allah ya kewaye su da sani ne, ya san duk inda suke, ya san manyansu, ya san ƙananansu, ya san masu jagoranci, ya san masu biya, ya san dukkan abin da suke kitsawa na cewa sai sun wargaza gaskiya. In dai suna nan to gaskiya ba za ta zama nan ba. In dai suna nan to ba a bauta ma Allah ɗaya. Dole sai an yi abin da aka cimma kakanni da uwaye suna yi na shirki, na bin baƙaƙen al'adu. A Allah yana nan gewaye da su, kuma lalle sun kabi irin wancan da na farkon sun gari, su ma abin da ya samu na farko shi zai same su. Saboda haka magana cewa Qur'ani ba gaskiya ba ne, Qur'ani gaskiya ne. Bal huwa Qur'anun majid. A'a, shi Alqur'ani ne majid. A ya kai kolin ga zama madaukakin littafi. Littafin yau ne ya tattara akan alkhairai masu yawa. Duk wanda ya bi shi zai cimma waɗannan alkhairan. Walaysa huwa kama yaqulun. Shi Alqur'ani ba kamar yadda suke siffanta shi ba ne. Inda ce siffanta shi da suka yi, suna cewa innahu shi'ru, ai waƙa ce. A wa kuhani, ta ai bokanci ne. Wa sihir, ko za a ce Alqur'ani sihiri ne. To duk ba ɗaya ba ne daga cikin waɗannan da suke faɗi. Alqur'ani ba waƙa ba ne, Alqur'ani ba bokanci ba ne, Alqur'ani ba sihiri ba ne. Kuma a shi Alqur'ani ya zo ne yana can fi lawhil mahfuz, a cikin littafi kiyayayye, littafi da an ka kiyaye shi, allo kiyayayyen allo, ai maktubun fi lawh, an rubuta shi a cikin lawhul mahfuz. Wa huwa ummul kitab, shine uwar littafi, asalin daga can yake. Mahfuzun inda Allah, abin kiyayewa ne a wurin Allah. Min usul shayatin ilai, an kiyaye shi, babu wani shaiɗani ko min shaiɗana ce da yake iya kai gare, balle ya hurhura wani abu ko ya canza wani abu. Allah ya tsare littafinsa, Allah ya tsare shi, tsararre ne can nan da Allah ya kawo shi a bayan ƙasa ma Allah ya tsare shi. Babu wanda ke da inci ya canza komai a ciki. Duk abin da ka canza a cikin Ƙur'ani, Allah ya aje wasu bayi ne waɗanda sun haddace shi, ya aje su a cikin ƙwaƙwalensu.
Ana sa shi da an karanta ana cewa wanda bai ciki. Ga sunan suna ta yawa mahaddata Alƙur'ani su ana ramma, kuma suna nan ana ta tashi kullum bisa gare ake, ana bibiya ta komai. Allah ya ajiye shi. Don haka ko ka taho da na kauri ka sako wani abu ka yi mai wani wajen ka lulluɓa an ga ungulu da kan abu, sai an to an gane wannan ba Ƙur'anin ba ne asali, ba shi ba ne. Don kaza an yi kaza, an canza kaza, an canza kaza, a wuri kaza akwai aya na an zare wani abu, wani alihi, ko kuma an ɗebe wata kalma wanda ba ta yi musu daɗi ba su masu canje-canje waɗanda suke ganin suna iya. Sai an gano, an tabbatar da ita kuma an watsa kowa ya gane. Ƙur'ani da an ka rubuto iri kaza da kaza, akwai wani ta'atili a ciki ne a wuri kaza, a sura kaza, a aya ta kan kaza, in ka duba kalmar farko ko ta tsakiya ko kaza ko a ƙarshe an canza abu kaza. Shi kenan mutane sun faɗaka. Saboda haka Allah ya kiyaye shi, babu yadda za a yi a sa mai wata ɓarna, ba a cin gyara ne abadan abidina. In da nan in za a yi shekara barkatai a ban ƙasa ba wanda ya ci Alƙur'ani. To kuma wannan shine a ƙarshen surar. Tana da darussa waɗanda aka koya mana, an faɗa mana. Allah duk wanda ya faɗa da kayansa, to Allah sai ya wace tashi kayan. Kuma babu maganar matsayi a ciki, kowane matsayi ya tsaya. Sannan addini in an ka riƙe tsayawa aka yi, a yi tsayin daka a riƙe shi jinjinjin. Kada mutum ya sake kowace barazana ta sa shi iya barin addini ko shi bar wani abu na addini saboda barazana. Ta gaya mana ga wasu waɗanda an kawo barazana suka ba da rayukansu don addini ya ci gaba. Don ɗai addini, ba don a ba su wani abu, ba su jira komai, ba su komai ga kowa, ga Allah suke so. Don haka sun ba da rayukansu. Saboda abinda waɗanda ke faɗa da addinin ba su su gani ya tabbata, su gani. An faɗa mana sakamakon waɗanda sun, duk wanda ya faɗa da addini, an faɗa mana ƙarshen su. Wanda ya riƙe addini, an gaya mana ƙarshen su. Abin nan da ake cewa ba daga Allah yake ba, Allah ya tabbatar mana daga Allah yake. Kuma an faɗa mana asalin inda ya fito. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, ya ba mu ikon kiyaye abin da muka yi wanda ya daidai, kuma Allah ya yarda da shi. Wanda muka yi kuskure a ciki kuma Allah ya gafarta mana. To har yanzu sura da za ta biyo baya ita ce Suratul Tariq. Suratul Tariq sura ce kamar takwarorinta da sun gabata. Duk surorin da muke karanta tun da muka fara karatu surori ne makiya. Duk 'yan Makka ne, wato sun sauka kafin hijira. Wannan sura tana da ayoyi 17. Sannan tana da abubuwa da take koyarwa ita ma. Cikin abin da take darussan da akwai bayyanar da asalin mutum. Shin shi mutum da yadda shi gani ya kai, shin can asalin shi daga min yake? Don ana so kullum a cire ma ɗan adam zakoki, kamar yadda ake cire ma tsuntsu, a cire mai zakoki na girman kai Da ganin shi wane ne ya isa, ganin cewa in dai shi ne don me kaza za a kaza shi na da gwada mai ba kowa ya gari shi bisa. Tana koyar da wannan. Tana koyar da lalle za a yi tashin alƙiyama, akwai mutuwa kuma akwai tashi, akwai hisabi, kamar yadda tagwarorin da sun ka gabace suke koyarwa. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye harasanmu daga karanta ko bayyana abin da ba daidai ba. Allah ya sa kuma dukkan abin da za mu karanta a ciki ya zamo mun muwafaka da abin da Allah yake so ya yarda shi. Kuma ba mu ikon kiyayewa a aikace. Ana ramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama ko mai jin ƙai. Za mu ci gaba da karanta wannan sura wadda bayanin ta ya gabata. Da farko Allah ya ce sama'i wa tariq. Allah yana rantsuwa da sama wa tariq, da mai hudowa a cikin dare. Yaqsimu Allah bis sama'i wa tariq. Allah yana rantsuwa da sama da kuma abin da ke kullowa a cikin dare. Wa tariq al-kawkab, wato wani tauraro ne. Wasu biya tariqan li'annahu yatruku bil layli wa yakhfa bin nahari. An ce mai at-tariq saboda yana kullowa ne a cikin dare da haske, share faɗin cewa safiya fara tana bisa titin waye, gari dare yana bisa hanyar tafiya. Wa ma ataka laylan fa huwa tariq, duk abin da zai zo maka ai kutso ma a cikin dare, fa zalika tariq, wannan mai kulluwa, mai kuduwa, mai kutsowa in dai da dare ya taho. To Allah yana rantsuwa da sama da abin da ke kullowa a cikin dare. An-najmu thaqib a shine wani tauraro ne wanda yake yana hudowa. As-saqibul mudi shine mai hudowa da haske, haskensa yana budawa da kyau. Ash-shadidul ida'a ka'annahu yakhtariqu bi shiddati zulmatil layl, saboda yana walƙatawa, hasken nashi na budawa a lokacin da zai kutso a cikin duhun dare, wato yana fitowa. A sai ce in kun na'am. To wannan jawabin rantsuwa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala mai hikima, Allah zai faɗa bayansa wani abu, amma sai ya gabata ya shimfiɗa da rantsuwa tare da girman Allah. Dukkan wannan abin da wake gwada mana, wannan abin da Allah ya rantse da shi ba, ana son a gwada mana girma ne, shina da girma, ba abin wasa ba ne. To jawabin rantsuwar, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, ko ba wata rai, babu wata rai Face akwai mai tsaro tare da ita. Babu wata rai wadda ba ta da mai tsaronta. Haza jawabul qasam, wannan shine labarin ko jawabin rantsuwar can. Ai ma kullu nafsin illa alaiha hafiz, ba wata rai face a gare ta akwai mai tsaro. Wa humul hafaza min al mala'ika, su ne masu kiyayewa ɗin nan daga cikin mala'iku, alladhina yahfazuna alaiha amaluha wa qawluha wa fi'laha, su ne waɗanda suke kiyaye aikin da ɗan adam ya yi. Duk aikin da ka yi suna kiyaye da shi, maganarka suna kiyaye da ita, a ainihin duk abin da ka aikata suna nan kiyaye da shi. Wa yahsuna ma taksibu min khairin wa sharri, duk abin da mutum ya aikata na alheri ne ko na sharri, to suna nan kiyaye da shi. Ya gabata a cikin suratul Infitar da Allah yake tabbatar da cewa mutum yana tare da waɗansu masu kiyayewa, kiraman katibina, masu daraja ne, marubuta duk abin da ka yi suna kiyaye da shi, suna rubuta. Ya'lamuna ma taf'alu, sun san duk abin da kake yi ko kuka yi, duk sun san shi da izinin Allah. Sannan ba a ce ba ka bari in za ka yi, sai dai a ka tuna Allah ya ce ka a yau, amma su dai bakin su na tsare su, ba a ce su ce ma uffan ba, su dai rubuta aikin da kai kawai, kuma rubutun da hikima. In kai da kayan aikin ƙwarai sai a rubuta, amma in kai mugun aiki ba, to za a ɗan jira. In ka tuba shi ke, in baka tuba ba su rubuta, suna nan aji, babu abin da zai salwanta a cikinsa. Saboda ƙa'idar ma ku baka, duk abin da an ka rubuta ya zama ya tabbata, amma ma hufiza fa, duk abin da an ka haddace to ana iya lalabo shi a gaza tuna shi, saboda an manta shi, ana iya bacci. Saboda haka wannan shine jawabin rantsuwar. Lalle kowane mutum ya sani akwai matsalar Allah tare da shi. Falyanzur al-insan.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Na'am.
خلق من ماء دافق.
Na'am.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Na'am.
إنه على رجعه لقادر.
Haka.
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba bayan ya faɗa muna don kowa ya san abin da yake ka a zuri abin da duk za ka yi an sani. Sai yake kuma gaya mana asali, kowane mutum ya san asali ne don shi rage ɗaga kafaɗu. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, mutum ya yi dubi mimma khuliq, daga mi aka halice shi, daga mi an yi tafakkara fi mabda'i khalqihi liya'lama qudratallahi ala ma huwa duna zalika min al-ba'th, saboda ya san cikakkiyar iyawar Allah ga komai, ya yarda da Allah ya iya komai.
In ya dubi tashi halittar, balle abin da bai kai shi ba shi, har ya fara tunanin cewa wai in an mutu ba a tashi, an mutu an mutu kenan, shi kenan kawai mutum ya sha, ya ji daɗi ne, ya yi abin da rai ne ga dama, shi kenan ya mutu, wai shi kenan ta lashe masa, ba wani abin da zai faru kuma. To ya san cewa ba haka ba ne, tun da an ka yi shi asalin, ya dubi tun daga asalin, ya fara kalla ya gani har ya kai inda yake. A khuliqa min ma'in dafiq. To yanzu an haɗa mai, in bai san daga mi ya hito ba asalinsa, to an ce mai shi an halicce shi ne daga wani ruwa wanda yake dafiq, wannan ruwan mai tunkuɗa juna ne a lokacin da yake hita. Kaga sai an kawo siffanta ma shi, kai da hankalinka ka san kowane ruwa ne. To amma dai duk in kana tambaba aka hito ma a hili, kuma ba wuri guda ba. A wani dai an ce ba an halicce ka daga wasu ruwa wulakantattu. Wani wuri an to an ce daga ainihin mani ne kake. Duk an hito ma ɓaro-ɓaro saboda ka sani wannan ruwan in ya taɓe ka fa, ko babu kowa tare da kai baka natsuwa, sai ka raba shi da jikinka ko ka raba shi da suturar ka sannan ka jin ka natsu. To daga gare shi haƙi. A wannan ruwa a yayin hitar shi yakan tunkuɗa juna, ai masbubun firrahi, wanda ake zuba shi a cikin mahaifa. Wa huwa ma'ur rajul, shine ruwan da ke fita daga namiji a lokacin biyan sha'awarsa, wa ma'ul mar'a, da kuma ruwa na mace. Li'anna al-insana makhluqun minhuma, saboda mutum an halicce shi ne daga waɗannan ruwan guda biyu. Allah ya kwaɓe su, ya cuɗanye su wuri guda, kuma ya aje su a wuri guda. Ja'alahuma ma'an wahidan limtizajihima, saboda cuɗanya su da Allah ya yi, aka cuɗanya su, aka aje su suka koma ruwa guda. Yanzu baka ganin wanga ya bambanta da sun zama kala guda, kuma aka aje shi a wani wuri tsararre. Alam nakhluqukum min ma'in mahin.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون.
Na wato wannan tafsirin wannan ya gabata. Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu muka halicce ku ba daga wasu ruwa wulakantattu, daga wasu ruwa wulakantattu. To su ne wannan ruwa, ma'ur rajul wa ma'ul mar'a, ruwa da suke fita daga namiji da ruwa da suke fitowa daga mace. Shine daga nan aka halicci mutum. Allah ya ce sai muka sanya shi a wata matabbata, wani wuri wanda yake ya kai gaya, ba abin da ke ciki, ba abin da zai iya kai gare shi a cikin sauƙi, ba iya kai gare shi. A can Allah ya ajiye shi. Sannan ya ci gaba da hauhawar da halitta ce mataki bayan mataki, har ya kai lokacin da Allah ya ɗiba masa a zama a cikin wannan mahaifar, sannan kuma a aihe shi. Sun masabila ya sarrafa, Allah ya sauƙaƙa hanya kuma da zai hito wani. Ya kuma hito, Allah ya ci gaba da renonsa da tare ni'imomi ne. Amma irin wannan mutum da ke da irin wannan asali, a ce mai Allah sai ya tsaya yana wani tunani, Sai ga don me za a ce ya haka? Ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib, haka yake fitowa tsakanin tsatson namiji da kuma karan karman ƙirjin mace, daga gadon bayan namiji can wannan ruwa suke fitowa. A wurin mace yana fitowa ne daga ƙasan gabanta, karan karman ƙirjin nan nata ruwan suke fitowa, duka sai su gangara, sai Allah ya haɗe su a wuri guda, can a cuɗanye su, a aje su kuma wuri guda, daga nan a ci gaba da hauhawar da halittar mutum. To ka ji asalin ka ɗan adam. Har Allah ya yi mutum a cikin irin wannan tsari, har ya ɗora tambaba yana shakku cewa in an mutu wai anya za a tashi, tun da ƙashin nan har ya ƙasa ta cinye naman, jiyoyin sun karkatse, ƙasar sun rududduge duka, inda an kasa shi ko alama babu, don ya ga da gaba ɗaya ya koma ƙasa. Yanzu a ce kuma wai za a tayar da shi a matsayin mutum ya tsaya a gaban Allah mai rai kamar wanda suke. Har ɗan adam ya ce zalika raj'un ba'id, ai wannan komawa ce wadda take da nisa, wai ma'ana wato nisan wato na bayyuwa ne, wai abin ya sun nesantar da yiwuwa ne saboda rashin imani. Ɗan adam za a wanda ya yi shi a wannan can, in dai har an yi ƙashin ya da, to can asali ne ba ƙashin ba ne, ruwa ne. To wanda ya iya gyara ruwa har zuwa koma ƙashi, za ka kwatanta ma wai don an yi ƙashi kuma bai koma, ko ma ya zai zama ya zama. Allah dai ya alƙawarin duk wanda ya mutu sai an tayar da shi, sai an tsaya gaban Ubangiji. Duk abin da ya rayuwa sai kuma sai an yi komai da shi, shi a fili an aza a kan sikeli an auna shi. In aiki ne na ƙwarai ya rinjaye mugu ya tsira, in mugun aiki ne ya rinjaye aiki ne na ƙwarai kuma ya yi kasara, saboda makomarsa guda ce, kuma in shiga ba wanda ya san ran da zai fita. Sai ci gaba da cewa
إنه على رجعه لقادر.
Innahu ala Innahu ala raj'ihi laqadir.
رجعه لقادر.
Lalle shi Allah akan komar da wannan halittar laqadir, wallahi Allah mai iko ne. Inna Allah subhanahu wa ta'ala ala raj'il insan laqadir, ay i'adatihi bil ba'th ba'da al-maut laqadir. Allah wallahi mai iko ne akan haka, za a tayar da shi. Wa qala Muqatil, ay in shi'tu radadtuhu min al-kibari ila ash-shababi, wa min ash-shababi ila as-siba, wa min as-siba ila an-nutfa. In Allah ya ga dama sai a yi U-turn. Ba shi shi na ga sai Allah sai a yi U-turn sanda yake samari, sanda yake a samari suna jin majiyin ƙari ya kai ɗan shekara 40, sai Allah ya dawo da shi misalin ɗan shekara 7. Daga wannan ɗan shekara 7 Allah sai ya sake dawowa da shi ya koma mane ruwan wulaƙantattu kuma ya koma haka, ya sake abin sai ya zama sake tana gewaya. To duk wanda ya ga dama shi na balle ma a ce kana ƙaton ka kawai dai ka nan ƙaton kawai wanda kake haka nan za a tayar da kai. Kana ƙato ka girma haka nan za a tayar da kai. Ko ya kake haka nan za a tayar da kai. Babba kan mutu babba za a tashe ka. Babba kin mutu babba za a tayar da ke. Wanda ya daɗe ya sha iskar duniya, ya canye kayayyakin Allah, ya girma, To haka za a tayar da shi. Za ka babu gudu babu ja da baya. Aiki ne da Allah ya alƙawari kuma za a yi. Naka ko naki shine imani da cewa Allah zai yi haka. Sai ni gaba, yawma tubla sara'ir ko? Shine ranar da za a jarrabi asirai. Yanzu yawma tubla sara'ir. Ranar da za a jarraba wa asirai, to ran da za a tayar da shi. Wa tahtabira wa tuhtabira wa tu'raf. A jarraba shi, a kuma sanar da shi, a fahimci ko wane ne shi. A ran nan za a yi. Wasara'ir ma yasirru fil qulubi min al aqaid wan niyyat wa ghayriha. Abubuwan da zuciya ta kumshi su ne sara'ir, waɗanda babu wanda ya san su sai Allah. Kowa bai san su ba sai Allah. To ran nan za a buɗe su, a hito da su ga yi. Abin da ka yi a duniya, a niyyar kada ka yi aiki babu wanda ya santa. To ran nan za a buɗe ta. Buɗe wannan niyoyin su zai tabbat, su za su gwada ma aikin da ka yi Allah ya yarda shi ya karɓa, ko kuma Allah bai yarda da shi ba ya wace da shi. Wannan shine ranar da za a jarrabi asirar. Tunda duk abin da a cikin rayuwar ɗan adam ba wanda ya san shi sai Allah, ba wanda ya sani sai Allah. Wanniyat, duk aikin da kai da niyyar da kai aikin saboda ita, babu wanda ya ganta sai Allah. To nan zai buɗe ta, kowa ma ya santa, za a buɗe ta. Da kai abin da kai, shin don Allah ka yi shi ko don me, ko don a ce kai ne? To za a buɗe wannan, da buɗe ta zai bayyana. Je a lallai aikin da ni a can duniya, a shi lalle na dace, don Allah na yi shi. In ka yi wani abu saɓanin haka kuma zai gashi ya bayyana ga hili, dama tun da ka yi shi kai ka san abin da ya sa. Don haka Allah zai duba, ba dubin ƙila jikin ku ya kai ba da surorin Allah, ba ruwa ne da aikin da kuka yi. Allah da yana dubi cikin abin da a cikin zukatan ku, da kun kai aiki kaza don me kun kai shi, don ba kun kai shi, kuma aikin da kun kai ya kun kai su, su waɗannan su Allah ke kallo. Amma duk ba kwalle jikin ku ba, ba ya dubi zuwa ga ainihin ƙira ku da an yi ka dogo ɗan cilale, fari tas ko baƙi irin, gajere an ka yi ka mai hwadi ko gajere ɗan silili, duk ba ruwan Allah da wayannan. Sai dai yana dubi ga abin da zukatan ku suka ƙunsa da niyoyinku da kun kai da ayyukan da kun kai, su Allah yake kallo. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Fama lahu min quwwatin wala nasir. A nan shi mutum babu wani ƙarfi da yake da shi, ƙarfin komai bai da. Fama lil insani min quwwatin fi nafsihi yamtani'u biha an azabillah. A ranar mutum da ya ƙare rayuwa ta a yadda ya ƙare ta, babu imani tare da shi, yana ƙaryata ainihin gaskiya kuma yana faɗa da masu ita. A ran nan babu wani ƙarfi da aka innan duniya yana ganin yana da ƙarfi ya isa, to a can lahira bai da ƙarfi, kuma za da kanshi ya gane bai isa ba, to bai da wani ƙarfi a kan kanshi da zai raba kanshi da azabar da Allah zai mai. Wala nasir, kun ba shi da wani ɗan agaji, ba shi da wani mataimaki da zai taimaka mai. Fayin ƙizuhu mimma nazala bihi, wanda zai tsamike su daga cikin abin da ya sauka gare shi na bala'i. Ba shi da wanda zai taimaka.
Da gare sai aiki. In ka yi aikin ƙwarai shi ne, shi a ƙarhinka kuma shi ne mataimakin. In ba kai ba, to shi ke baka da komai. Saboda haka babu wanda zai samu ya tsira sai wanda ya tafi da zuciya kubutacciya da tauhidi da ayyuka na gari, to shi ɗai zai tsira. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yini ne wanda yake babu wanda zai samu tsira don ya tafi, don shina mai kuɗi, ya yi zama mai kuɗi a duniya, ya yi zama mai kaza. Kowane gari shina da rangama wadda tana gina ƙaramar hukumar su, ko tana ɗaukar kaso mai ɗimbin yawa na abin da duk a jihar su, har ma a lallaɓo da waɗansu maƙwabta. Duk in ya tafi da su, ba ruwan Allah da waɗanda. Za a ya tara maka daidai aiki, to za a tambaye shi. Ya ya sa ya ya ta haɓaka har ta kai inda take. Za a fara tun daga naira farko da ya fara kama har ta aihu ta kai can, tun da gare ta za a fara. In ya bi duk halayen na ƙwarai ne ya same ta, har sun haka inda sun haka, to za a kuma a bi shi, to wurin kashe ta aka kashe. Ka kashe ta don gina addini ko don kaza ko don kaza. Shi ma za a bibiye mutum. In ya kashe ta, to za a bibiye shi, to don waye yi? Shin ya yi don Allah ko don a ce shi kowa taimako? Wanda akwai tashin hankali. Saboda haka yini ne da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ma ba su amfani. Duk in duniyar ga ɗiyanka ne, babu abin da za su yi tsina da komai ba su, ba taimakon da za su baka ko a zarra. Ɗanka bai iya ɗauko ko a zarra cikin nashi asusu ya ƙara ma baba don ita ta rage ta yi aljanna, to bai bai. Shi wannan ashe babu tashin hankali na mutum ya kama kai ne ya yi da gaske. Wannan duka ana faɗa mana ne don mu shiga taitayin mu shirya. To Allah ka taimake mu. To wannan kenan, sai aya ta gaba. Was-sama'i zati lokaci ba? Eh?
Ba su isa kai ƙarshe ba. Ba su
To lalle bari mu baya. Saboda ƙarancin lokaci za mu kwana akan aya ta 10. In Allah mai komai da kowa ya so ya tafi gobe sai mu tashi akan tasha ɗaya zuwa inda Allah ya so. Muna fatan abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuma ya sanya shi a cikin